Tawaga ko kuma cincirin dam wato kamfen ɗin wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP ƙarƙashin wato jam'iyyar NNPP takarar shugabancin ƙasar nan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, a yayin da yake keta dazuzzuka tsawon tafiyar wato kusan awa 10 a cikin jeji kenan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yayi wannan tafiya ne wato a jihar Delta, inda a kudancin ƙasar nan Rabi'u Musa Kwankwason da yana ci gaba da zaga wato kudanci da kuma arewacin Najeriya. Wannan dai wata tafiya ce doguwa wata da Rabi'u Musa Kwankwason yayi, kuma wanda aka gansu har a daji sun tsaya domin gudanar da sallah, su yi ibada kuma su dora inda suka tsaya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan tafiya ta ja hankali kuma ta ɗauki hankalin al'umma da dama, ganin irin jajircewar shi da kuma neman mutane, inda yake iya shiga inda ba kowane ɗan takara ke iya shiga ba. Wannan dai tafiya ta ɗauki dogon zango, inda za ku ga tawagar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a kudancin ƙasar da yace take kutsa ko ina ba tare da fargaba ba ko jin tsoro. Wannan ke nuni da cewa Rabi'u Musa Kwankwaso na da wato kyakkyawar alaƙa da al'ummar kudanci da kuma Najeriya, inda mutane ke ganin Rabi'u Musa Kwankwaso a iya Kano ko kuma Arewa ne kawai yake da mutane. Za a iya cewa wannan hujja ce, ko kuma wannan za a iya cewa zai zama wato kore shakku ga masu wancan tunani, inda wato wasu daga cikin magoya kuma jigajigan jam'iyyar ta NNPP ke nuna mutane duniya wannan alama ce ta cewa Rabi'u Musa Kwankwaso Najeriya ne gaba ɗaya, kuma Kwankwasiyya ana yin ta Najeriya Afirka ne. Ba to sakamakon ko a ce zargi da wato 'yan jam'iyyar adawa ke yi cewa Kwankwason ba shi da mutane. Nan da a cikin tafiyar ne da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tunda suka fara ta tunda tsakar rana har zuwa yammaci, suna cikin tafiya domin zuwa kuma su kai wato ziyara ko kuma faɗin ra'ayoyi su ko kuma manufarsu ga wato al'ummar da ke cikin waɗannan yankuna. Wannan dai yankuna ne da ke kudancin ƙasar nan, inda wurare ne masu matuƙar ban al'ajabi, inda wurare ne ba kowane ɗan takara ne zai iya shiga ba inda ya kai ba ɗan asalin wajen ba ne. Kwankwaso na da tagomashi ko kuma yana da wato matuƙar tasiri a kudancin ƙasar nan, musamman wajen Yarbawa da Inyamurai. Duk da yake ana ganin ba lalle ne Yarbawa su marawa Kwankwason baya ba sakamakon ga Tinubu nasu, amma a haka mutane na kyautata zaton Kwankwason zai iya rinjayi a wannan ɓangare, duba da yadda Kwankwason ya jajirce kuma yake shiga lungu saƙo. Jam'iyyar dai ta NNPP mai kayan marmari na ci gaba da samun mutane a jihar Kano da kuma wato wasu yankuna na ƙasar nan. Rabi'u Musa Kwankwason dai wanda yanzu haka Atiku Abubakar ke zawarcin ganin ya zo sun haɗu sun yi maja, a inda wasu ke ganin wannan maja ba lalle ne ta yi ba sakamakon Shekarau na cikin waccan jam'iyya. Inda ba kuma manta ba, an sha zama da Shekarau tun bayan da ya fice ko kuma wato ya yi yunƙurin ficewa daga jam'iyyar ta NNPP sakamakon rashin samun wasu kujeru da shi yake tunanin sai an bashi su zai ci gaba da zama a NNPP. Waccan dai baraka ita ce baraka ta farko da ta fara barkewa, inda tuni ma wato Shekarau wato ya canza sheka ya zuwa PDP, inda ya zuwa yanzu ma Atiku Abubakar ɗin ke roƙon Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya zo su haɗe su yi maja don kada jam'iyyar ta APC mai mulkin Najeriya, inda wasu ke ganin matuƙar aka yi wannan maja fa akwai alfanu, kuma APC za ta iya shan ƙasa wacce Tinubu ke jagoranta.